الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته ومن سار على هداهم إلى يوم الدين. Bayan haka, ‘yan uwa masu sauraron mu da kallon mu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Gabar maganar mu a wannan zama ta ce magana akan muhimmancin umarni da kyakkyawan abu da hana mummuna. Umarni da kyakkyawan abu da hana mummuna wani jigo ne babba a cikin addinin Musulunci. Rayuwa ba za ta yi kyau ba, ta yi nagarta, a samu ci gaba a cikinta da zaman lafiya, sai an tabbatar da wannan jigo. Wannan jigo an yi aiki da shi a cikin al'umma. Allah ta'ala ya umarci bayansa da shi, inda yake cewa: "Waltakun minkum ummatun yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun." Lalle a samu wata al'umma daga cikin ku da za su riƙa yin kira zuwa ga alkhairi, suna yin umarni da kyakkyawan abu, suna hana mummuna. Allah ya ce waɗannan su ne waɗanda suke samun babban rabo. Kuma Allah ta'ala ya nuna cewa sifa ce ta wannan al'umma, sifa ce da wannan al'umma ta yi fice da ita, wato umarni da kyakkyawan abu da hana mummuna. Allah ta'ala ce: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah." Kun kasance mafi alkhairin al'umma da aka fitarwa mutane, kuna yin umarni da kyakkyawan abu, kuna hana mummuna, sannan kuma kuna yin imani da Allah. Ubangiji ya gabatar da umarni da kyakkyawan abu da hana mummuna akan yin imani da Allah, domin wasila ce ta samun imani da Allah. Idan da babu umarni da kyakkyawan abu, babu hana mummuna, to imani zai yi karanci a cikin zukatan bayi. Saboda haka Allah ta'ala ya gabatar da wannan. Ubangiji a waɗannan ayoyi ya nuna mana wajabcin a samu umarni da kyakkyawan abu, a samu hani daga mummunan abu a cikin al'umma. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama ya bayyana mana cewa umarni da kyakkyawan abu da hana mummunan abu wajibi ne da shari'a ta dora a wuyan al'umma in har tana so ta tsira. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama ya faɗa a cikin wani hadisi da Huzaifa ibn al-Yaman radiyallahu ta'ala anhuma ya ruwaito, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Wallazi nafsi biyadihi la ta'murunna bil ma'ruf wa la tanhawunna 'anil munkar aw la yushikanna."